A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su ƙara tabbata a bisa shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon shirin Fagen Yabo. Shirin Fagen Yabo shiri ne dai da hukumar gudanarwa ta Firimiya Rediyo a kan mita 202.7 ta ɗauki nauyin kawo muku domin tattaunawa da sha'irai masu gabatar da yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama a faɗin ƙasa, wanda shirin ya saba gayyato muku sha'irai, malamai, har ma da masu fashin baki a fannin yabon shugaba sallallahu alaihi wasallama da ake gabatarwa. Ni dai sunana Abdullahi Ibrahim Ba'i, Abdullahi Mai Rauda. A yau ni nake jagorantar shirin a daidai wannan lokaci, inda yau shirin ya babban kamu kamar yadda sanarwa ta gabata tuni muka wallafa muku a shafinmu na cewar yau za mu kasance da uba kuma jagora a fagen yabon shugaba sallallahu alaihi wasallama a wannan jiha tamu ta Kano, wato magana ake ta Sheikh Sharif Sani Jambulo Kano, shugaban ƙungiyar Ahbaba Rasulullahi ta ƙasa baki ɗaya, wanda tuni Sharif ya zauna a wannan ɗaki namu don kasancewa da shi a cikin shirin Fagen Yabo. Za mu tafi kai tsaye ga Sharifi domin kasancewa a kara makalla. A madadin ni da masu saurare, mu ne maka barka da zuwa wannan gida mai albarka, da fatan an zo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa masoya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na nufin tarmakin musulmai da muminai. Ne muna sallama irin ta musulunci da kuma murna da zagayowar watan da aka haifi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina nufin wannan Rabiul Awwali. Gashi za mu tattauna da ku da akan abubuwa barkatai wanda ban san iyakacinsu ba sai abin da mai tambaya ya tambaye ni.
Na'am.
Da fatan Allah haɗa mu da alkhairin da yake cikin wannan wata, ya kare mu da kuma abin da yake kishiyar alkhairin, ya sa mu muwafaka da dacewar da abin da yake ciki, alfarmar mai watan Sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sharif, da farko bisa al'adar wannan shirin mukan karɓi takaitaccen bayani ko tarihin gwagwarmayar rayuwa domin waɗanda suke ƙasa su ma su biyo baya, domin dai na san kullum tarbiyyar da ake kai kenan, yadda za a reni na ƙasa su ma wataran su zo gurin. Za mu so mu ji takaitaccen tarihin gwagwarmayar rayuwa.
To, ni sunana Sharif Sani Jambulo, asali sunana Sani Bala Waziri. Shi mahaifin babana shine Sharif ɗin. To sunansa aka laƙana mun. Ni mutumin Kano ne, nan Limanci, jikin Madabo, wajen gadar Salga.
Salga, na.
Cikin ƙwaryar birni kenan, mu ne 'yan ƙwaryar Kano. A nan na tashi na fara naziri ina shi ta makaranta allo. Bayan ta sai na je na yi Adakawa Primary School. Daga Adakawa Primary School na yi Aliya. Bayan Aliya na je na yi Jami'ar Maiduguri, na fito da digiri na na fari. Daga nan na yi gwagwarmaya na tafi Birtaniya, shine London. Na je na zauna na yi karatun boko na kuma dawo ban masters ina a can London, na dawo kuma Bakutar Rida inda nake neman PhD ɗina a cikin Sudan. Wannan ɓangaren boko kenan.
Haka.
Na yi kace na ce na karatun addini. Idan na fara da karatun Alkur'ani a nan makarantar mu ta nan gadar Salga, makarantar Malam Sa'idu gidan makaranta. Bayan makarantar da na yi na Ƙur'ani, na samu hadda Ƙur'ani bayan amma gama boko kenan.
Haka.
Da na dawo na yi karatu littattafai a wajen mahaifina, har a gurinsa na fara lawali. Ku haɗa ni da sai kuma ya ɗauke ni sai ya haɗa ni da Malam Abdullahi Uwaisu a nan Madabo.
Madabo, na.
To a nan gurinsa na yi ta karatu har zuwa yanzu. Na kewayen sama'a ta karatu wata ta ji ake a kunne a gun mutane da yawa irin su Sheikh Ibrahim Sharif Ibrahim Sale a Maiduguri, dama a can na yi digiri na na fari. Bayan sa kuma na zauna a Sudan wajen Sheikh Abdallah Musa da shauran dai malamai dai haka, ina ta bibiyar karatuttuka. Mayawaci ne ni. Na je ƙasashen Larabawa da yawan gaske, na shiga Turai da yawan gaske. Tunda a can kusan ma da na fi tarewa saboda sha'anin karatun da na yi. Na yi gwagwarmayar zama a kudu saboda aikace-aikace. Na zauna a Eket, nan Ibno wajen Exxon Mobil.
Haka.
Na dawo Lagos, babban aburinsu dai irin waɗannan.
Daga ƙarshe na dawo in zauna da mahaifina saboda tsufa, na tunanin ba wani rayuwa a duniya ga mai hankali in ba tsauna yi gajen hidimar iyayensa ba.
Haka.
Allah ya jarrabe ni da san manzon Allah fiye da inda kowa yake kimantawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na dawo sai na zama kutse na kawai a cikin karatun addini ne. To wannan lokacin ne na samu hadda Qur'ani. Na karatun ilmul hadisi da mattanul hadisi. Ina nufin ilmul usulul fiqhi a wajen Malam Abdullahi Uwaisun da kuma can sama'a da ne a wajen Sheikh Sharif Ibrahim Sale na yi mutun. Mattana mattani mattani, Sahihul Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nisa'i, na yi su da yawan gaske.
Na'am na'am.
Na yi ilmul usulul fiqhi tun da kan waraqat suka kabu sadi ya zuwa dai maraqi sauta da yawan gaske ne, kuma mattina na karatu na shi kansa mattani na fiqhu, tunda ɗazu na ga maka dan babana na je ga lawali.
Haka haka.
Da kan na ga maka kenan na gama ahalari, na gama qawaidi, na gama ahalari, na gama ishmawi, na gama Izziya, na gama risala, na gama isharat saliki, na gama askari, na shiga lawali. To a nan lawali muka rabu da malam har na kai lawali da sani a can wajen wancan har jauziya mun yi da shi. Na karatun nahawu da kyau tun daga kan ajuruma har alfiya na je na hada, har kafiya na yi ta. Na yi karatu fanninnika da yawan gaske, har ilmin tasawuf na karanta. Na zo kuma na yi karatun tafsirai da yawan gaske. Na yi Jalalaini, na yi Sawi, na yi Diya'ut Ta'awil da dai shauran littattafai dai wanda to wannan sai sa ina da waccan ƙurar bokon. Ina da wannan ɗin nan, sai nake ta hangen abubuwa da dama da ya kamata.
Ina za a bi karkata.
Sai na zo na fara karkata wajen haɗa kanmu gaba ɗaya. Ma ajiye aƙidanci gaba ɗaya tukuna, kowa aƙida sai je yi, amma mu tara gindin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan yasa na fara bin mutane har a kasuwa, mu zauna da mutum bi hirar manzon Allah da shi. Har ikan kasance in tayi da mutum da Allah ka bari nawa ne ribar da kake expecting, kake zaton zaka yi earning ɗinta a yau, ni in baka kawai mu hirar manzon Allah.
A ajiye kasuwanci a zauna a hira annabi.
Wallahi a nan kasuwar Kurmi ne ta bi. Ya zo har na zuwa nan ƙofar da Wanau ina taron masu jaki lokacin. Ta yi wa mutum hirar manzon Allah.
Sallallahu
Har ya kai ina bin mutane gida da abokai ana min kallon hauka. To kaji inda wannan tafiya ta fara, sai muka fara sansanin mu zauna a nan wani AP nan wajen Bata. Za mu zauna mai hirar manzon Allah tun ƙarfin magariba har zuwa ƙarfe 11. Sai ta falilin kafa wannan ƙungiyar da muka yi, Jama'atu Ahbab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai na fare ta da taro kawai a maganar waye Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ija sai abin ya fara girma. Wata rana mun yi taron, muna zaune a gurin, sai aka fata na ɗauko mir masu kwabarashin nan, masu bidiyo.
Masu hoto na.
Wani mutum ya zo haka, yaro tsara na girme shi, yana ta ɗaukar hoton nan. Ina maganar ma'aiki, sai na ga ya yadda kyamararsa ya fashe da kuka, ya hau yaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yayi ta yi, ni kuma dama majazubin annabi ne.
Abin nema ya samu.
Aha, abin ne ma ya samu.
Haka.
Shikenan an yi asuba an komai, na riƙe na kiransa. Kai yaya sunanka? Yace sunana Umaru. Mutumin ina ne kai? Mutum gungudun ne da kai.
Allahu akbar.
Me kake yi? Ce wannan sana'ar nake. To ai kamata yi da Allah ka zo in zan iya riƙe ka. Kamar ya ce zan iya baka masauki, ka je kai aikin ka zo muna tare. Ka yi karatu? Ce a'a. Ce to ka zo, dan abin da na sani sai mu yaga. Lokacin na cikin gari ina ginin gida a nan Jambulo.
Haka.
A nan Jambulan a nan aka yi wannan a gidan wani Sharif Ali, ya rasu, Allah haɗa shi da Rasulullah.
Amin.
Allah kuma kyauta na mu zuwa mutumin kirki.
Amin.
To a nan sai na karɓi, sai da safe sai na ɗauki wannan kyamarar tasa, sai muka tafi inda nake ginin wanda ba a haɗa ba. Muka zauna a nan, ya ci abinci ya komai. Daga nan sai muka fara karatun addini da shi. Karatu mai tsayi a yadda ina bege lokacin wacce ya fara yi wata waƙa sa ɗan asali. Yake Rasulullahi a nan gurin ita ya fara, ita ce asalin fara fajinta. Sai na ce zo mu zazzage ta.
Mai saurare zai ce Yawwa.
Fada bege nake nufi. To lokacin yana yaro. Ni ma ɗin ba na kai inda nake ba yanzu.
Wane mutum?
To kare daga inda sai na riƙe shi. Sai muka tun daga lokacin ba abin da ya raba mu sai sanda suka sha a kabari.
Allahu akbar.
To wannan ɗin sai muna ta tararka da shi, wannan sha'iri ya zo, wannan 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 ya zo. Ba gurin jazaba ba ne gurinmu, gidan annabi ne.
Sallallahu alaihi
Da haka ne ta accommodating ɗin Tijjanawa, Ƙadirawa, Shazalawa, Arusawa, yan Izala da wanda ma ba su da aƙida. Kawai burina ya kake da manzon Allah.
A haɗu a cikin lamarin annabi.
Har yanzu har gobe kawai ya kake da annabi.
Sharif ba ruwansa da ɓangarancin ka in dai kana son annabi.
Ai wallahi ko uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da kai ka taɓa annabi zan rabu da kai.
Ko ka kasa ni kai ka aure min matar da nake nema, ka zo da annabi, to za mu sai za mu sasanta.
Na'am.
Ka fahimci?
Na'am.
To na karantar da mutane da yawan gaske, kuma har yau akan haka ake. Ana cikin wannan abubuwa da ake ciki, abu yayi ƙarfi har mun kai mukan fita mai taro mu faɗi Rasulullahi Da tsantsanin ikhlas.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Burin mu kenan, mun zo muka sa na sa mutane suka haddace Qur'ani da yawa. Shi ma ina kan hadda, ina cikin suratul Anfal ya rasu.
Allahu akbar.
Mun haddar hadisai har ne talifin waɗansu hadisai da yawa ne talifi haka har akan ilmul usulul fiqh. Ba karawe mu kawai ka je ai lokacin da kuka je, ina jin ma fakkin da hau kuka samu muke yi.
Haka ana karatun nawa.
Sai kawai ilimi muke. Haka da a lokacin an ce maka akwai ma kida nan ta za ka yi babu.
Wane mutum.
Ko ka gani ko hoto babu, kawai ilimi ake.
Ƙwarai.
Amma wannan dafin na annabi ne a rai.
Babu.
To shikenan sai muka fara taro na manzan Allah na mauludi.
Sharif, ban tare numfashinka ba. Shi dai wancan marigayi Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege, wanda in aka ce Sharif kowa zai kawo marigayi Fadar Bege a tare da kai.
Mutumin kirki.
Sharif zai iya tuna wa lokacin da aka haɗu, a wace shekara ce aka wannan haɗuwar?
A'a, ba zan tuna ba.
Na.
Mun zuwa da shi shekara 14 zuwa 15.
Na. Lokacin
Ne masa auren faruma a aurensa da ya zo yana gwauro, ni na aurar da shi, ni na karɓo aurensa, ni na je aka ɗaura auren, mahaifina ne ma ya karɓi auren.
Ga ita sai da Ramla kenan?
Eh, ƙwarai, ya ta ce ai.
Allahu akbar. A lokacin da ka samu Fadar Bege ko kuka haɗu da Fadar Bege, dama yana kasidarsa?
Yana yi, amma ba irin yadda bayan an haɗu ba.
Na'am.
Yawwa, dan da muka zo wancan ɗin duk girgijewa aka yi, abin da ya kamata sai a bashi, wanda bai kamata ba sai a bari, wanda ya kamata sai a ajiye. Har yawan kana jin kasida zaka ji kawai karatu ne a ciki.
Haka ne.
Yawwa.
Haka ne. To an masa gyaran rake, an ɗora shi akan seti, tunda da abin da ya zo akwai ɗan kurakurai.
A da yawa da ba wai gyara rake ma, zazzaga kawai.
An zazzage shi.
Zazzaga aka yi ta yi. Mutumin kirki ne. kuma Kan karatu aka tafi.
Allahu akbar. Na. To a Sharif, mun ji a tarihinka an yi gwagwarmaya ta dukkanin fannonin ilimi na zamani da na addini. Shin shi Fadar Bege an ɗora shi akan wancan ɓangare na zamani ko iya zalla addinin aka yi da shi?
Ya tsalla addini ne. Akwai wata makaranta a nan Central London, har na yi magana da ita. Ita santa ce take koyar da mutum akan kawai turanci da kuma fanninnikan abubuwa. Har na nemi cewar ya za a yi mu je in saka shi a ciki.
Na'am.
Amma maganar nan ba ta yi nisa ba.
Haka.
Sai kuma ya zo ya fara rashin lafiya.
Allahu akbar.
Kuma gaske nake, na so in sponsorin ɗin makarantarsa har ya karatu.
Na'am. Na'am. To a ba iya Fadar Bege ne sha'iri a gidan Sharif ba.
Da yawa.
Akwai tarin sha'irai matasa sosai.
Da yawa.
Amma Fadar Bege aka fi ji. Menene sirrin?
Mun shaƙu da shi matuƙa gaya. Kuma Allahu wa rasuluhu alam, mafiya in mutum ya koma ga Allah bisa kyakkyawar ƙasadi yakan yi shuhura.
Na'am.
Wataƙila da ina nan a raye da bai wannan shuhurar ba.
Haka.
Don shuhurarsa sai bayan ya rasu.
Haka.
Ina jin ai bai fice kafin bai fice kwana 40 da ran da aka biyo shi da jifa ba izo gida, mutane tana tsitside masa albarka, ifa rashin lafiyar da ya koma ga Allah.
Allahu akbar.
Ai a lokacin da yake raye bai samu wannan soyayyar ba. Ya sha wahala, ya sha wahala matuƙa, especially saɓanin ra'ayi.
Haka.
Zaka jin ya zo begen kawai annabin yake.
Haka.
To waɗansu kuma su ba hakan suka fi so ba. To kaji.
Haka ne. To a kamar bayan rasuwar marigayi Fadar Bege, mun ji wasu matasan sha'irai sun taso a gidan Sharif, wanda a iya cewar su suka gaji Fadar Bege. To amma kuma daga bisani sai aka ji kamar ko sun ɗauke wuta ne ko kuma canja musu wani tsari aka yi daga fagen yabon zuwa wani guri, yaya abin yake?
Ana nan ana begen.
Na'am.
Ai ba a barin begen annabi, shi ya bar Rasulullahi sunna ne.
Na'am.
Sunnar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Abinda ake kiran sunna shine abinda annabi yayi da kansa, ko ya faɗa ko ya tabbatar an yi bai hana ba.
Na'am. Na'am.
Shi ita abin da kira sunna qaulur rasul fi'luhu wa taqariruhu.
Na'am.
To wannan kuma ga an yi a gaban manzon Allah, ya sa an ya maimaita wasu baitukan ma da kansa.
Na'am.
Ya tabbata ga sunnar rasulullahi ne.
Haka.
To kuma babu yadda za a yi a bar ya, to in ba a yi ba annabi ba, me za a yi?
Wane mutum.
Eh, to ana nan ana yi dai.
To kamar a gidan Sharif a yanzu wani sha'irai ne waɗanda suke ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yanzu in aka ce wane kai tsaye masu saurara sai a shi wane ma a gidan Sharif yake, wanda ake rena yanzu bayan wafatin Malam Umar?
A to ai dukkan su ga su Jagayya, ga su Autan Sidi, ga su Ya Sa'adu, ga su nan dai, ga su Aliyu Haidar, su waye, duk a gidan suke.
Na'am. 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 Na'am.
To, wani sai ya ce gidan Sharif zawiya ce ko ƙungiya ko makaranta?
Dubiyan. Me zawiya, me makaranta?
Na.
Ina gurin da za a zo a ba da ilimi.
Haka.
A ɗabbaka sunnar Rasulullahi sallallahu alaihi shine makaranta.
Haka.
Shine zawiya. To wannan haka iki. Na'am.
Masha Allah.
A shagaltar mu fa, in ka zo sai na ce ma an ce ma ga sha'iri. Ai ko ilimi ake.
Karatu ake.
Kurum karatu ake. Sai in an ce ma wannan sha'iri ne.
Na'am.
Wataƙila ka ɗan leƙa gidan ka gani.
Daga
Daga ya gama zaka mamanta akwai sha'irai. Kowa ya dukufa littafinsa a gaba.
Na'am.
Kawai karatu ake.
Na'am.
Yawwa.
Gaskiya ne. To amma akwai wani lokaci da Sharif ya ware, tun da dai mu lokacin da muka riska mu da suke karatun ake. Akwai wani lokaci da Sharif ya ware kuma na kasida, wanda kuma sha'iran suke zama su ja a duba musu, a gyara musu, a yi musu tambi.
Da rana muka zaɓa haka. Idan fada yi kasidarsa ko Sama'ila ya tasa ko Ibrahim ya tasa, za mu zo ya zauna a tsakiyar makaranta. Kowa ya kalle ka da biransa. Kana saba doka sai a ja doka, sai a ja layi. Me yasa ka faɗi haka? Fara ya mana hujja. Ka fahimce ni?
An zaunar da mutum.
Kwarai.
Ana ji.
Sai an zazzage ta, an gama, shikenan ta yi, to je ka sake ta. In an yi tambaya sai mu dawo makaranta mu ji me hujja.
Masha Allah. Na'am.
To kaji.
To a yanzu ba a wannan zama?
A'a, yanzu karatun ya sha ni da yawa. Su isu ne suke wannan sha'ira.
Na'am. Na fahimta.
Su isu a gidan su ne suke yi.
Na'am. Wato Sharif in ya ba su karatun.
Eh, ni ba sai na zauna da su ba. Da kuma Ni ne ake a gabana.
A ɓangaren kasida. Haka.
Zaka ji wani zubin faɗa ta babana Sharu Sani shi ya biyan na ba.
Nake koya Haka.
Eh, wani zubin ma kasidar ni zan yi gaba ɗaya, in zo in bashi fadan ce je ka karanta.
Na'am.
Je ka bi karin ya zauna a baki, sai kuma ka zo ka yi mu ji, sai a sake ta.
Kamar a cikin kasidun Fadar Bege, wanne ne wanda Sharif ya rubuta da kansu?
Da yawa.
To ko za a iya
Wallahi ba zan iya faɗan adadin su ba, amma dai da yawa. Sannan kuma ba na son ci magata.
Eh, na'am. To misali ya Sharif a cikin kasidun Fadar Bege akwai wanda yake jinta, ko kuma in aka yi akwai wani abu da yake faɗo masa mai nauyi a ransa?
Da yawan gaske, da yawan gaske. Irin su Sarki Rabbana.
Na'am.
Akwai dalilin da yasa aka yi ta.
Haka.
To ina tuna da sai in ji tana faɗo min irin wannan. Akwai wata labbaikansa ta uku ce, ita ma akwai dalili wanda ita ce isa dan ni na canja amshin na ce bashi ya koma labbaika ya bar wannan.
Na'am.
Farkon mafaɗi ma akwai dalili.
Na'am.
Dukkan su na tuna wasu abubuwa. Akwai wacce muna tafiya ta faru, har yanzu ana yi sai dinga gano haratu abin Sayyidul Bashari.
Na'am.
Da su dai da yawa dai.
Suna da dama.
Eh.
Na'am. To a in muka tafi ɓangaren Fadar Bege, abubuwan da yawa da yawa Sharif.
Na'am.
Duk da muna da abubuwa da zamu tattauna a cikin wannan shiri namu da dama, wanda bayan wannan tsokaci da muka yi a cikin rayuwar Fadar Bege tare da kai, akwai magana ta wato Takuta. Wadda idan muka ce Takuta a jihar Kano, masu saurare sun sani cewar Sharif shine ko kuma yana cikin jagororin wanda suke tawagar Takuta a jihar Kano. Kuma gashi yanzu 'yan kwanaki ya rage mu shiga wannan lokaci na zagayen Takuta. Za mu so Sharif ya mana bayani akan Takuta, ma'ana ma asalin ita Takuta musamman a nan yankin ƙasar Hausa ko jihar Kano, da kuma yadda aka faro zuwa yanzu.
A ɗike na gaya ma a Madabo nake.
Na'am.
Gidan Madabo gidanmu ne, gidan iyayenmu ne.
Haka.
A unguwar muka tashi gaba ɗaya mu da yaran Madaban.
Na'am.
Duk har yanzu mun haɗu mu dukkan mu 'yan gidan ne, irin su malam su Madabo su wa duk dai duk a gidan muke.
Haka.
To tun muna ƙanana da muka tashi, mun tashi ana yin bikin Takutaha. Ana mana ɗinkuna, a sa mana kwabo mai huda a wuya, a yi mana reres da shi.
Na'am.
Muna zagawa, muna da rubutun sha, muna a sha a shafa sadaka sai an niyya.
Na'am.
Muna zuwa rijiyar gidan babban malami ringa leƙawa, muna wa mutane wayo lokacin. Tunda mu ne yan gida mu ce ai burakan ma'aiki ce ta gifta.
Sai a je a taru.
leƙa, Ai a ba buraka ba ce, ruwa ne da yake kaɗawa.
Na'am.
Eh, amma mu yan gida mun sani. Amma da yake cika ake daga ƙauyuka ina ana zuwa. Daga nan da yamma sai mu tafi Mahaudala.
Na'am.
Kaga ai muna kusa. Tsallaka titi kawai za mu sai mu haye Dala. Sai mu haɗu a haɗu, ba lokacin ba daba ba menene. A haɗu ai abin da za a dawo wannan yinin da ake. Sannan a zo a samu an tuwon shinkafa a gidaje, an mutu an rarraba da ana ta munna samuwar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kanan gaba ɗaya fa duk inda ka bi zangon ishiriniya da la'ilal khairati, masu yin Qur'ani, masu zikiri, kawai an shagaltu, kawai ana murnar akwai wani babban lamari da samu a wannan watan. Muna yara ana ba mu labari a ita Takuta hannan ba tun yanzu take ba.
Tun kakanni da kakanni take, tun lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo aka fara irin wannan biki na ranar haihuwar manzon Allah. Take su Sakkwatawa ce, in mun zo sai ai takuta. Wannan rana takuta, taku ce.
Eh, ba tasu ba.
Eh, sai mu ce tamu ta. Sai ce eh, takuta, ko ma ku yi, mu ma tamu ta.
Eh, su ba tasu ba ce.
A'a, in sun ce ai kar mu ce su kaɗai za su yi. A'a, ku ma takuta.
Har da ku a cikin ranar.
Mu sai mu ce tamu ta, mu ma mu ce ku ma takuta.
Na'am.
Su ma ke takuta. To tunda ka san mutumin Kano.
Na'am.
Sai muka yi mata, aka mata suna da takuta.
Eh, shine takuta.
Shine kawai takuta. Asaliyan kenan. Amma biki ne da ifaru karni. Ƙurun. Tun lokaci mai tsayi. Ana ta yi tunda da idan an ce bi watan manzon Allah ya taho, duk inda ka sani a birnin Kano kawai bikin ake. Bikin ake kwanan ishiriniya, wasu kwanan a dala'ilu khairati, wasu kwanan qur'ani, haka za a yi ta yi, za a yi ta yi, za a yi ta yi. Sai abin ya zo saboda zamani sai ya yi ƙas. Wata rana muna ta hira sai nake gaya wa su fadar begen dai, su wani Musa Kalla, su waye dai, muna ta hira kita ai lokaci muke jira kaɗan za mu dawo da za mu zo mu fara bikin manzan Allah a takutaha. Ce za mu hau dokuna ko da motoci mu ringa zaga gari. Kaman wasa. Sai muka faro daga nan Jambulan. Lokacin ma ba haka take ba, ba kowa. Muka hawo doki 19.
Takuta ku ta farko
fari kenan. Baya da shekara wannan ta 17 zamu yi.
Na'am, shekara 17.
Kwarai da gaske. Muka taho daga nan ba tsari. Kowa ya kama abokinsa suna Eh, su fada su kwance bisa gidanku, dawo ku koma baya.
aka tawo ana tafiya.
Mu ma mu su kwa ni da wani haske.
Na'am.
Abu wani wani mamar haske yana nan sauna.
Na'am.
Da shi muka jera. Shine tsara ta muna ta hira.
Eh, su fada ana baya.
A suna baya mana sosai.
Eh.
Ai 19 ne har gitsuwa muke mi su kuwa in mun gaji mu tsaya. Muka zo Tal'udu, muka biyo, muka bi ta ƙofar gidan a babanmu Khalifa Sheikh Ishaq Rabiu, Allah ƙara man rahama, Allah ya hutar da shi, ya kusanta shi da manzon Allah. Muka zo da muka bi ta ƙofar gidan Malam Aminu Kano, muka bi ƙofar Mazugal, muka shiga ta nan titin, muka shiga Abbatuwa, muka je filin sukuwa, daga nan muka tafi gidan sarki, muka shigo ta Agadasawa, muka fito Kwanar Gabari, muka fito 'yan mota, muka fito Gadar Salga, muka je farin gida, muka tafi Jakara, muka tafi 'yar kasuwa, muka tafi ƙofar Nasaba, muka tafi Goron Dutse, muka koma Tal'udu, muka koma Jambulo.
Duk wannan dogon zagayen shari'a.
Akan doki.
Na'am.
Jiki ya nuku, gashi mu ba 'yan sarauta ba, ba mu ma iya
ba a saba ba.
A wannan ta fara baɗi ta a mu shirya mu gyara.
Yawwa.
Da ta gyaran ita kuma sai muka ɗan datse kaɗan.
Aka rage zagayen.
Ta uku ce a'a ta yi nisa. Tunda ta uku mun fito mun kai mu 100.
Na'am.
Sai muka kawai daga Tal'udu sai muka shiga ta, sai muka miƙe muka bi sabon titi. Muka bi Shahuci, sai muka bi ta nan Agadasawa, muka kewaya muka dawo.
Na'am.
Muna tafe wani na shan rake, wani ina gajiya, wani mun ganka a doki kaman wasa.
Ana ta yi haka.
Ta huɗu.
Na'am.
Ai kam ina jin mun doshi 1000.
Wai jama'a.
Tunda ƙungiya ce take bin garuruwa muna musuntar da mutane, ban san adadin da na musuntar da ba.
Na'am.
Da yawa muna zuwa kuma muna faɗa girman manzon Allah sallama, muna sassaƙi gabar aƙida.
Na'am.
Mu san waye manzon Allah. Kuma mu daina zama kaman kan wani kangarwa, mu tsaya mu ilimi, mu tashi mu gane adan addinin mu ilimi.
Sallallahu alaihi Na'am.
To sai zama garuruwa da yawa sun karɓe mu. Sai wannan garurukan duk sai muka ringa gayyatar su. Ta biyar ɗinmu Allah mun fi miliyan.
Wai.
To shi sai muka fara tsari.
To takuta ta zauna.
Takuta ta zauna. To an zo ta biyar ana tsaka da Boko Haram. Mun yawa sai kwamishina of police ya kira ni.
Na'am.
Ko kuke takuta eh kaza kaza, to da Allah muna neman alfarma.
Na'am.
Bana kar a yi saboda insecurity, muna tunanin ba za mu iya kula da ku da menene ba.
Haka.
Na zo na gaya mutane ai sai ya bigi sai ya ce a'a ba a so a tuntuɓe da doka.
Na'am.
Suna da ra'ayi, muna da ra'ayi. To kullum haɗuwa ake, menene mafi sauƙin amma mutane.
Samu daidaito.
To yanzu me za mu yi in ba a yi ba, ga mutane sun zo ce eh kwanaki za mu yi kawai mu zo mu tabbeken annabi mu ta hidimar Rasulullah.
A gida.
Ni kuma ne muku alƙawari zan kwana ina faɗar waye Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Shikenan.
Sai muka fara zama muka kwana muna maganar manzon Allah.
Maulidi kenan?
Washe gari eh.
Na'am.
Sai mu kuma zama ana ka zauna aka kwana ana maganar manzon Allah. Sai na sa mutane sai baɗi da ta zo sai aka ce wannan zaman da aka yi ya fi takuta daɗi.
Kwana biyu. Yayi daɗi.
Sai mu ce to mu yi kwana biyu muna Sai mu haɗa na uku.
Ai takuta.
Takuta, sai muka sa masa Ayyamul Muhammadiyya. Kwanakin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji inda i faru.
Shine ake cewa ana ayyamu a gidan Sharif.
Shi da ana ta ana ayyamu. To sai na mai da shi yau in mun zauna za mu maganar ma'aiki tsantsagarya. Na biyu kuma samarin gaban manzan Allah, ashabu Rasulullah, zami gaba ɗaya wanda duk ifado irin gudunmuwarsa da aka yi. Rana ta uku sai mu bawa sha'irai.
Sai ayyabo.
Sai ayyabo, ai komai, sai mu tashi 12. Rana ta huɗu sai mu fito mu wannan kewayen. Muna kewaye, gaskiya ba na jin Afirka akwai wanda suke taron da suke yi muke yi a yanzu. Tunda kaga cike kanan muke gam. Cike ta muke.
An ce daga gari gari kana karɓar baki.
Wannan Gari gari ai daga ƙasashe makota. Tunda yanzu Sudan za su zo, Liberia ma sun turo za su taho, mutanen Libya za su zo, da balle Nijar da Ghana da Kotono da Cote d'Ivoire da wannan Burkina Faso, wa'annan dukkaninsu da su muke zama.
Ana kai musu katin gayyata.
Ba ta buƙatar gayyata ai. Ai ranar sananna ce. 16 kawai garbi a za a fara. Najeriya kwa dama cap kusan duk kusan garuruwan da ba sa zuwa ba su fi huɗu ba.
A jihohin Najeriya.
Eh, Kalaba ba sa zuwa, Anambra, amma Akwa Ibom suna zuwa. Ina jin sai Ekiti, sai Abia, sai Owerri, su ne wa'anda ba mu da wanda suke zuwa, amma wannan kowa.
Ba sa Kusan jihohin Najeriya 30 da wani abu ana ɗan samu.
Dukkanin su ba inda balli kafa ba ta leƙa ta faɗa annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dukkan su na je, kuma ko ina muna da branch. Balle Kano. 44 local governments, duk wani ward da ka sani akwai Jama'atu Ahbab.
An ji an kakkafa resuna na wannan.
Duk Kano, ba wai na maka, I'm not talking about local government. Ba na magana akan local government bane. Ina magana akan wards.
Mazaɓu.
Mazaɓu, kai ko ma ka ɗauka unguwoyi unguwoyi.
A cikin ƙaramar hukuma.
Wallahi A cikin Kano duk inda ka je akwai Jama'atu Ahbab. Mu sunan mu made in China.
Allahu akbar.
Saboda da dalili ba ma zagin kowa. Ba ma habaici ga kowa, mu fa kawai annabi ne idame mu. Kuma da wuya ka ji mun kwai bakin ƙasa. Ko me muka za mu ga maka hujja. Ga dalilin da yasa muka yi, ga dalilin da yasa muka yi.
Wannan takutare da ake ƙoƙarin shirya za a gabatar a wannan wata da muke ciki. Wani irin shiri aka yi mata?
Gwamna ne ya fara shirya ta. Ana ga last 2 weeks ya turo commissioner of works saboda ina so a titin gurin gabaki ɗaya saboda masu bikin manzon Allah sallama a sami a nutse. Yanzu haka na bar gida ma kusan an gama cikon da ake, an dandabe kwaltakwai za a dora.
Hanyar da kuke bi.
Za wannan titin gidana, first gate.
Na'am, na Jambulo.
Eh, gaba ɗaya da ma titin ƙofar gidana.
Ana ta aiki.
Kaga shi ya fara mashirin.
Gaskiya ne.
Kuma mu muka sabbaba wannan gwamnan kanan yanzu ya fara ba da hutun ranar takuta. Ba a yi?
Ana yi.
Daren takuta kai ma sai ka huta. To duk irin wannan ne. Naka tuni a ɗan muke kawai so muke a busa usur. Mai kwana 3 muna dandalmalin Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rana ɗaya kuma mai bikin Rasulullah.
A kan mita 200.7 Premier Radio, masu saurare kuna tare da mu a cikin shirin Fagen Yabo, shiri na musamman yadda muke tattaunawa da Sheikh Sharif Sani Jambulo, babban jagora a wannan jiha ko ƙasa baki ɗaya a ɓangaren yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda muka su kwano tun ɗazu kusan awa guda gashi muna tattaunawa tare da Sharif akan batutuwa da dama. Kun ji mu akan ya yi mana tsokaci akan rayuwar marigayi Fadar Bege, kuma kun ji mu da batutuwa da ya akan ita wannan takuta da ake shirin gabatarwa. Kafin mu dora, za mu ba wa Sharif dama ya ɗan numfasa. Za mu saurari kasida daga cikin kasidin 'ya'yan wannan gida na shi Sharif. Wato Sharif, wa za mu ɗauko? Fada za mu ɗauko ko Auta za mu ɗauko a cikin?
Wanda duka gani sai ka ɗauka, duk nawa ne.
To insha Allah za mu ɗauki kasida daga bakin marigayi Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege. Idan mun dawo za mu ɗora a cikin shirin insha Allah.
To a barkamu da dawowa da sauraron wannan kasida wanda Sharif ya ba da dama a saurari kasidar nan. Kuma alhamdulillahi muna addu'ar Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya ƙara rahama a kabarin fada, su kuma waɗanda suka rage a cikin wannan gida Allah ya ƙara musu basira da hazaƙa. Za mu dawo cikin shirin kai tsaye wanda muna tare da babban jagora a wannan jiha tamu, wato Sheikh Sharif Sani Jambulo, wanda kuke jin mu da shi a ɓangarori da dama, wato a ɓangaren ilimi da ɓangaren yabo da ɓangaren kasuwanci. Sharif ba a bar shi a baya ba. Kamar yadda a ɗazu ka yi magana wajen fita Takutaha, akwai sha'ani na tsaro wanda duk wanda zai shirya ko zai jagoranci tawaga kamar irin wadda kake jagoranta, yana da kyau a ce akwai wasu abubuwa wanda aka samu na wato alaka da jami'an tsaro ko shiri tsakaninku da jami'an tsaro. Na irin shiri aka samu ta ɓangaren tsaro?
Kowane shiri da ka sani da su muke yi, tun daga kan CP har zuwa corporal da yan safety, vigilante, civil defense da duk waɗanda suke, duk kowa ya sani, ko muna ba kowa hakkinsa, sannan muna kuma tsaya da ba kowa goyon baya 100%.
Akan samu wasu su fita Takutaha, wato da farko daga sutura ma suna fita a shiga mara kyau, sannan biyu takuta na ana fita tsakanin ɓangaren maza da ɓangaren mata, akan samu cuɗanɗeniya da rashin tsari wajen kiyaye wannan dokar. A ɓangaren gidan Sharif wani tsari?
Khalafa shari'ata Muhammadin.
Na'am.
Ya saba shari'ar manzan Allah.
Sallallahu alaihi
A duk wanda gani a Takuta a Kano ya fito kyankyasa ta ne. Ko ba ni ne ko ban da alaka da shi, ni ya kwaikwaya.
Haka.
Da ba a yi. To amma ina jin ko bai fi sati 2 ba na ta magana har a midiya an watsa. Mu sani fa dalilin da isa muke yi. Mune ne don murnar Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kada mu fake da manzon Allah mu saba shari'ar Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan da za a yi ku tare da manzon Allah, ka bace baliga tana tsalle tana rawa ka ce annabi kake hari. Ko taron maulidi ma za ka yi, ka zo ka gandara gandara mata suna rawa a gaban mutane, bai dace da Rasulullah, bai dace da hanyar manzon Allah ba. In an haɗu sai a bi wani tsari addini ice ayi da kuma wani tsari ice kar ayi, sai a bari. Har ne magana ga wasu shigar mata, wasu 'yan daudin annabi, wasu 'yan dabanan, duk shirme ne, baya cikin tsarin da ya kamata a yi. Sai dai wani ma baka sanya ne ba. Na'am.
Haka, saboda yawan al'ummar.
Nan za mu fito, can Gwammaja za su yi nasu, wannan Kurna za su ɗauka su yi can, mu ne muke a cikin gari, wani ma baka san shugaba ne shi a ciki ba, wani baka san ya ne ba.
Amma duk wanda ya biyo a ƙarƙashin tawagar Sharif, Sharif ya tabbatar da cewa ba za a samu wannan
Allah ya yarda, iya ƙoƙari har su ma can, tunda dukkaninsu nakan aika da sako da Allah mu haɗu mu tsaftace mai gida Rasulullah sallama.
To Sharif, zan baka dama ka yi jan hankali ga waɗanda ake samu cikin hakan, wanda ko da ba anan suke ba saƙon ya je kunnen su.
Eh, shi ne ba. Dama dai abin da ke so a kula, mun fito ne facewar mu masoya annabi. Ita soyayyar nan ba a baki take ba, kuma ba a baki take ba. In bakinka ya kira Rasulullah, sai mu gani kuma a aikace. Ka bi umarnin Rasulullahi cikin umarni da kuma hani, tun cewa ma ata kuma rasulu fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahuhu. Me annabi zai faranta masa, me kuma tsari na dokar abin da ka san wannan yayi muɗabaka da addini, wannan bai muɗabaka da addini ba. Me ya kamata ka tsaya a kai, me ya kamata ka tsaya shi a kai. Wannan kawai ya ishe ka. Tun cewar ithmu ma haka fi qalbika wa karhita an yadaliya alaihin nasu. Duk abin kiyaranka ka san wannan bai kamata ba. Fito kai kallon ka, taho kana salatin ka, taho ma kai shiru, taho kana begen ka, daidai ne. Amma fusgar abin wani, ƙwace wayar wani, bangara wani, karɓar kuɗin wani, ba ne mai ta jawo wata budurwa a zo ana tsalle ana girgiza kiri ana wannan, me dace da shari'ar musulunci? Bai dace ba. Mu amma a al'adance a gurin mu ba tsane kuma bai kamata ba. To tunda za mu iya abin mu da tsari, babu abubuwan nan da ija yanke mutunci ko zub da mutunci, mai ikai mu yi, sai mu bari.
Haka.
Sai mu bari. Amma dan kiɗe-kiɗen ka zo kai kiɗe-kiɗen ka kai rawa, ya dace da shari'a.
Na'am. To a dangane da sha'irin da suke gidan Sharif Sani a wannan takuta, kamar za a iya kyankyasa mana sha'irin da Sharif zai fitawa da su, ya ce akwai wane da wane, saboda masu saurare su kasance da wannan zagayen naku.
Yawan gaske.
Na'am.
Za mu fito da sarkin sha'irai Malam Ismaila Jagayya.
Na'am.
Za mu fito da sarkin sha'irai wancan na ƙasa ne, da kuma sarkin sha'irai na Kano Malam Ibrahim Auta. Za mu fito da Esa Jida, za mu fito da Malam Isa Sa'alu, za mu fito da Malam Yaquba, za mu fito da Musbahu mai kirari, za mu fito da Kai, suna da yawa da yana tafa ambaton su, su Buhari Wudil, su Buhari Sabon Tashe, dukkansu da su za mu fito. Sha'iran sai su fi 100. Haka za a fito dandazo. Ai taro ne da ake yi safe to dare.
To, taron nan baya buƙatar gayyata kamar yadda ka faɗa.
Baya buƙatar gayyata.
Eh, amma za mu so amfani da wannan dama don a sanar da al'umma ta inda Sharif zai wuce, domin waɗanda suke fitowa su tare ka. Za mu hau titi kaza zuwa titi kaza, kamar ma'ana taswirar da za a zagaya.
To, ranar 19 ga wata za mu fito.
Na'am.
Za ta so daga nan First Gate.
Na'am.
Za mu taho dar mu taho nan mu bi ta ƙarƙashin gadan nan ta Kabuga.
Na'am.
Mu zo rawun nan na Tal'udu. To, ba za mu yi rawun ɗin miƙewa za mu, sai mu bi ta mazaunar Tanko, ta kwanar Gabari, sai mu zo har masallacin cikin gari.
Na'am. Na'am.
Daga nan za mu yi kwana mu bi Shahoci, za mu yi kwana mu koma titin Agadasawa.
Na'am.
In mun je Yalwa, a nan sallar azhar take cin mana, sai tawaga ta tsaya. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sai a tsaya a yi
Ai sallah. Na'am.
In an sallah a nan, sai mu kuma ɗaukar tawaga.
Na'am.
Sai mu tafi kwanar Gabari. Daga nan sai mu tafi 'yan mota.
Na'am.
Daga nan sai mu kuma rankayawa mu bakin zuwo, sai mu buga da Salga. Nan Gada Salga shine mahaifata.
Na'am.
To, nan kuma za mu tsaya a gaggaisa wani su a nan za ma su yi sallar la'asar ɗinsu nan masallacin Gadar Salga.
Haka.
Daga nan kuma sai mu kuma ɗaukar zango. Sai mu bi kwanar Dala, sai mu bi Farin Gida, sai mu tafi zuwa Jakara. Daga nan sai mu kwana mu bi yar kasuwa gidan wannan na Baba Badamasi.
Na'am.
Sannan kuma daga nan sai mu bi Goron Dutse, sai mu ɗauki wannan titin na Goron Dutse zuwa Tal'udu. Sai kuma mu kwana A dawo a koma gida.
A dawo gida. Masha Allah. Ana dawowa kamar wani lokaci a wannan?
Dab da aza, dab da magariba.
Dab da magariba.
Eh.
Idan an sauka daga Takuta, an sallami kowa ko kuma akwai wani zama da ake yi?
Eh. Ai mutanen da ke gani mu muke accommodating ɗinsu. Hotel hotel ɗin gefen mu ma duk cike shi muke da gidaddaji, feeding da duk abubuwa. Kowa zai koma masaukinsa ne, ya je ya yi sallah, ya wanka, ya huta kafin a bi shi da tuwo.
Na'am. Dama akwai wata tambaya da muka samu a nan.
Ehe.
Ake cewa wannan al'umma da Sharif yake tarawa, shin wa yake ɗaukar nauyin wannan jama'ar? Ko ana samun tallafin gwamnati ne a ciki, ko wasu mahukunta, ko kuma Sharif ne ke ɗaukar nauyin wannan tawaga?
Sai dai watakila ba da za su fara.
Na'am.
Abin da mu muke ɗauka.
Na'am.
Sharif ɗan kasuwa ne.
Na'am.
Haka kuma muke tafiya da kuma duk wanda muke tafi, dukkaninmu ba wanda yake zaman banza, duk masu sana'a ne.
Na'am.
Har muka ma kyari wanda baya sana'a ba ma masu. Za mu ce ko fiya wata ne ko yankan farce ne, sai luwara ya hana zaman banza.
Na'am.
Yauwa.
Saboda akan da kai wannan maganar sai muka na tuna da akwai maganganu da suke zuwa a baya a cikin shirin nan namu, mun sha tattauna irin wannan. Akan samu sha'iri sai ce ba zai sana'a ba, wasu su ɗauki yaban annabi kamar neman kuɗi, wasu kuma suna ganin cewar ai arzikin annabi ne, bari su yi amfani da wannan, sai a ƙi zuwa kasuwa a ce
Annabi ya fi gaban haka. To amma cai wala tashtaru bi ayati samanan qalila.
Na'am.
Za kamata ka ce za ka ɗauke ban annabi shine ci shine sha, a ci ka ci ka sha ko ma mai sai ka yi, amma kar ka sa shi madogara. Gobe za ka bar nufin annabin ka koma nufin masu kuɗi su baka kuɗi. Tunda kana yin abu ne dan Allah, ana ba kuɗi, to a hankali wannan kuɗin zai ja hankalinka, sai ya zama ba wannan kake nufi ba, wannan kuɗin kake nufi. Da haka za ga dai ya fi daɗi a ce lokacin bege ka fita, ba bege ka ɗauki guduma ka tafi ƙirarka.
Na'am.
Ai ya fi daɗi.
Gaskiya ne.
Dukkaninmu, dukkanmu, dukkanmu, duk har fada ma da sana'arsa, dukkanmu da sana'a, kowa da sana'a.
To, wani babban abin nasara ne ko abin jin daɗi wanda Sharibu in ya kalli abin da aka yi daga farko zuwa yanzu ya ji daɗinsa, ko yake gani shine nasarar da ya samu?
Ai haƙo masoya annabin nan da aka farka ya fi komai burge mun. Ko ya aka yi dai, akwai wasu kwanaki da ina sa ne wa annabi sati sama da trillion.
Na'am.
Wannan kwana hudun da muke da wannan taron, so nawa zaka ji an kiran sunan manzo Allah an ce sallallahu alaihi wasallama? Ni ne fa sababi.
Na'am.
A kwana ana begen annabi, ni ne sababi. A kwana ana yaban manzan Allah, ni ne sababi. Baka ji hadisin manzan Allah bane wanda Mu'adh bin Abi Sufyan ya faɗa, yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito bisa wata halka.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yace ya'ani min ashabi, ina nufin daga sahabban manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace me ya zaunar da ku? Suka ce mun zauna da nad'ullah wa nahmaduhu ala ma hadana min dinihi. Mun zauna ne muna roƙon Allah, muna gode masa saboda abin da shi yadda mu ga addinin sa. Ma'ana addinin sa mun gane shirka daban.
Mun gane haɗa Allah da wani, mun gane kaza, mun gane kama ta munna. Yace kuma sannan wa ma manna alaina bika, muna gode wa Allah da baiwar da mana da kai, don wannan muka taru. Kai ne mai kaza, kai ne mai kaza, kai ne mai kaza, ka ba mu kaza, ka zo ma da kaza, wannan baiwar muke. Sai annabi ya ce, ah, na gama ku da Allah, ba abin da zo da ku sai wani. Suka ce wallahi ba abin da zo sama da wannan. Sai ta ba na so ba ne dan in sa ku rantse dan tuhuma. Ni ma Jibrilu ne izo min, ya ce min Allah ne subhanahu wa ta'ala yake fahari da ku, yake wa yubahi bikumul mala'ikata, yana fahari da ku akan mala'iku. Ita ina da irin ku sabanin su shine izo ya gaya min, Ibn Jibril ya gaya min, na fito sai daga abin da kuke yi, yana fahari da abin da kuke yi. Kun zo na kuna gode lamarin addinin sa, sannan kuna magana akan baiwa da aka ba ku ni. Hadisi ne Muslim ya rawaito, Nisa'i ya rawaito, Tirmizi ya rawaito, yana nan hadisin sai na Muawiya da bin Abi Sufyan. Taro dan manzon Allah, sahabbai ne suka fara, ga hadisin sa. To ni kuma nake taron dan annabi. Ko da wannan hadisin na tsaya cak, lada nawa nake samu, taraki nawa nake samu da ake title ɗina na manzon Allah. Duk wanda fa aka faɗe ni annabi zai tuna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk rashin mutunci na za a danganta da manzon Allah. Kai wace riba ce ta fice wannan?
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya.
Wani ba da kuɗi ake haɗa shi ba. Wani da duk abin da isha filadin ko shi discipline in ka danganta shi da shi munna yake. To ni kuma a ce da annabi aka danganta ni. Ya wannan ban na ce ba zan wannan ba. Wanda Qur'ani zaka danganta shi munna, ni da mai Qur'anin za a danganta ni.
Na'am. Mun samu tambayoyi daga gurin 'yan uwa Sharif. Akwai wanda yake cewa Sharif ya taɓa yin kasida, ko shi ma sha'iri ne da kansa ya taɓa yi, ko kuma a'a sai dai a rubuta a ba wasu su yi?
Na yi kasida da daɗewa.
Na'am.
Amma yanzu na fi rubutawa a yi ko in gyara.
Wannan ya ce menene alaƙar Sharif da manyan zawuyoyi ko kuma da'irorin sha'irai na wannan jiha?
Dukkaninsu masoyana ne, kuma muna zaman lafiya dukkanin, kuma manufa ɗaya muka kama shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
To ga wata tambaya da muka samu daga wani Malam Abdulaziz, yake cewa yana wa Sharif fatan alkhairi.
Allah ya saka da khairi.
To masha Allah, ga tambayoyin da yawa, wasu duk fatan alkhairi ne, suna ta addu'a da kuma wannan zagaye na Takutaha da fatan cewa za a yi lafiya a gama lafiya. Duk gashi nan muna ta samu daga yan uwa da abokan arziki.
Kuma ina nanata mutane, ni fa ba aƙida na fifita a raina ba. Ni manzon Allah sallallahu alaihi na fifita a raina. Aƙida ta ba ta sa na gaba da wani in dai bai bar Rasulullahi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma duk inda muke da kai, ba aƙida ba, ko uwa ɗaya uba ɗaya muke da kai, in ka taɓa manzon Allah zan ƙyale ka.
Sallallahu alaihi wasallam. A ɓangaren ɗariƙa ta sufaye, musamman ɓangaren ku, ana samun yara waɗanda suke zuwa da wasu abubuwa na rashin kyauta, kuma su ce wannan a cikin ɗariƙa yake, kamar matasa masu sa cross a wuyansu, masu askin banza.
Kai tambaye ni fito Fari zan gaya maka fari.
Ana kallon wannan a cewa a cikin ɗariƙar ku, wanda ku kuma kuna ƙoƙarin kawar da wannan. Ni Sharu zai sani zai ce akan wannan?
Gaskiya bai kamata ba. Ita ce ɗariƙa ne ba Tijjani ne. To ita Tijjaniya kawai abu uku ne a ciki. Zikiri ne, ina nufin kai hailala ne, salatin annabi, istighfari. Bayan wani abu duk abin da gani tarkace ne, ba a cikin ɗariƙa yake ba. To kuma akan fake da guri mai kyau don a yi barna. Ka fahimce ni?
Na'am.
Akwai wanda suke cewa masu Allah ne, wancan shehunsa Allah ne, wani halatta haram, wani halatta halal. Ya manta ba addini ne daga ɗariƙa ba, ɗariƙa ce daga addini. Ɗariƙa ba ta gyara addini, sai dai addini ya gyara ɗariƙa. Allah sa an gane Hausa ta.
Haka ne.
Abinda Allah ya ce haramun ne malam, haram ne. Abinda Allah da Annabi suka ce halal ne, kawai halal ne. In zaka ɗariƙa, bi hanyar ta Allah da Muhammadin Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan duk kakare kakaren da ake zai kai ka wuta. Shehun ka ba abin da zai maka, shi ma zai ƙara dilbiya ka, saboda ka saba abin da ya fi so. Dan duk shehu ya fi son Allah da manzon Allah fiye da kai.
Haka ne.
Kuma idan shehu ya saba turbar Allah da Annabi, ba shehu bane. In shehu ya bi harkar turbar Allah da manzon Allah, shine shehu. To wannan shine maganar gaskiya.
Za mu ba wa Sharif dama ya isar da saƙonsa ga ɗumbin masu sauraron sa a daidai wannan lokaci na faɗin duniya, wanda saƙo ne gare ka.
Da Allah zaman lafiya, kuma mu kyautata kanmu alaƙarmu da Allah da Annabi. Annabi ya ce khairul muslimi man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Mafi alkhairin musulmi wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin hannunsa da bakinsa. Ba kai ba zagin wani ko aibata wani ko cutar da wani. A'a, tsaya Akan gwadaban Allah da Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Abin da ya shaɓa shari'ar manzon Allah, dan Allah dan annabi kar ka zo da shi. Dan Allah kuma abin da baka sani ba kakka kafirta wani dan yayi, nemi hujjarsa. Shikenan, wala Allah yana da hujjar da baka sani ba, wa fawqa kulli zi ilmin alim. An gane? Sannan mu haɗu mu yi suna ko mu siffantu da siffar da addinin mai iki, mu haɗa kanmu duk inda muke, mu kuma biyarin ɗin cewar mu musulmai ne, to bari mu siffa da wannan musuluncin, mu daina cutar da kanmu, zaluntar da kanmu. Almuslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Ita aqidan nan ba a Qur'ani ba ne, ba a hadisi ba ne, a'a, wani ra'ayinka ne ga ya kamata da haka, shi ma wancan haka i gani. To dan Allah, annabi sai dukkan wanda ɗayanta Allah dan aljanna ne. Da diya da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah dan aljanna. Bai to kanmu uzuri kuma mu buɗe karatu da yawa, shi zai kautar da mu daga wannan jita-jitan.
Sai ba a sallama da masarare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya saka muku da khairan, Allah ya bar mu a gwadabar Rasulullah, Allah kuma ya ganar da mu gaskiya, ya azurta mu da binta a duk inda take dan matsayin manzon Allah. Ya nusar da mu ƙarya, ya azurta mu da nisanta ta dan Muhammadin Rasulullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To Sharif ya samu yan rakiya, a ciki akwai
Ibrahim Isa Salisu wanda aka fi sani da Autan Sidi. Akwai Malam Murtala, Ciyaman na Jama'at Ahbab Rasulillahi Kano State, da Malam Suraja wanda aka fi sani da wato Chief Wa'izina na Kano State, duka muna tare da su a wannan waje. Sannan akwai yan uwa da dama da wanda suka koma a wannan waje, wanda dama ba za ta bamu bar mu ambace su ɗaya bayan ɗaya. Assalamu alaikum.
A mai saurare, tsawon sa'a guda muka shafe a cikin wannan shiri na Fagen Yabo, muna tattaunawa tare da babban jagora a wannan jiha, Sheikh Sharif Sani Jambulo, wanda kun ji mu da batutuwa daban-daban a wannan shiri namu na Fagen Yabo. Muna godiya da kasancewa da aka yi da mu a daidai wannan lokaci akan mita 200.7 a zangon FM. Ni dai sunana Abdullahi Ibrahim Ba'i, Abdullahi Mai Rauda ne nake jagorantar shirin a wannan rana na gabatar tare da taimakon yan uwa abokanan aiki. A madadin dukkanin yan uwa abokanan aiki da hukumar wannan gida da ta sahale mana sa'a guda muke gabatar da wannan shirin, muke yi wa Sharif fatan alkhairi da fatan za a koma gida lafiya. To sai yar uwa abokiyar aiki Malama Amina, wadda ta shigo cikin shirin a makare, a madadinta duka da ni da na daga shirin a wannan rana nake cewa mu kasance a wani makon cikin sabon shirin Fagen Yabo daga nan Premier Radio mita 202.7. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Farkon mafaɗi annabi tataccen masani, shamakurar wahayi, ubangidana annabi ne maulana. Duk farkon lamari Allahu kai zan sa wutiri, fara shiga aikin da zan yi ƙarin ƙadari, ba don halin ba a bani don farkon zikiri. Limamin masana almuzdafa ƙofar masana maulana.
Farkon mafaɗi.
Allahumma salli ala ga wanda ya fi gaban madadi, wanda kake cewa zuwan mu